Kin shiga raina, ƙaunar ki nake zo ummi. Ni kina nan a raina, ban so mu rabe ba da ke ummi. Na yarda da ke zuciya, ƙauna ke naiwa gurbi. A raba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi. Na yarda da ke zuciya, ƙauna ke naiwa gurbi. A raba ni da ke.
Ka san me, Usman? Ba na gaya ma ɗazu zan ɗan zagaya bayan nan na je wajen Mama Mai Musa ba?
Eh, tabbas ya gaya mu.
Ai wallahi nake gaya ma ina zagayawa. Kai, ka ga tarihi akwai da na gani?
Allah mutumina.
Kai, ka ganta kuwa? Yadda ka san ita da kanta.
Ta haɗu.
Kai wallahi yarinyar nan ta haɗu.
Yo Allah.
Gaskiya wato so ɗaya ba abu ne mai wasa ba.
Kwarai da gaske.
Duk inda aka ambaci aka ce so ɗaya, domin ina ganin ta na ji na ɗarsa santa a cikin zuciyata wallahi.
So ɗaya ai ba wasa ba ne mutumina.
Kai, yarinyar nan za ta yi.
Allah.
Allah kuwa. Abin da ya sa ɗan uwa ko da shi kana bani shawara.
Gaskiya ne.
Sakamakon ka san so ɗaya ba abu ne na wasa ba.
Kwarai da gaske.
Ma'anar so ɗaya shine ka riƙe ɗan uwanka da gaskiya da amana.
Wayyo Allah. So
Ka kare mutuncinsa a duk inda kake.
Kwarai da gaske.
Ko ba haka ba ne ba?
Kwarai da gaske.
To zan bibiyi dukkan inda adireshin wannan yarinya take, sai na ga na samo shi ba don komai ba sai dan na ga na samu wannan so ɗaya a cikin zuciya.
Gaskiya ne abokina, ai so ɗaya ba wasa ba ne abokina. Allah ya kamata ka leka ko ka bi adireshin ta ko ka je gidansu.
Zan yi ƙoƙarin bin adireshin.
Ta fita kenan.
Ta zanu. Kai ka ganta kuwa?
Gaskiya ina sani mutumina, ai baka gano ta banza. Allah baka gano ta banza mutumina. So ɗaya ba wasa ba ne, kawai ka riƙa ka mata nake gaya.
To ba damuwa, zan yi ƙoƙarin gwada sa'a ta.
Gaskiya ne wannan.
Kuma na san cewa ina da yakinin zan samu nasara akan ta.
Kwarai da gaske.
Domin na yarda da so ɗaya. So ɗaya abu ne na alkhairi.
Kwarai da gaske mutumina.
Ba damuwa.
Kawai ka leka din. Ni yanzu ba na je na dan shiga abu nan nan.
Ok, to ba damuwa. Ummi, na san cewa za ki yi mamakin gani na a gaban ki a yanzu. Amma ki sani cewa Ummi, so ɗaya ne. So ya kasance yana yawo ne a cikin zuciya, duk da ita dai zuciyar tana da ɓangarori da yawa. Amma dai wannan so ɗayan shine tak ƙwallon ƙwallo. Domin daga shi babu ƙari. To zan so in san matsayina a tare da ke Ummi. Domin na san cewa in Allah ya yarda a cikin wannan ɓangarorin na cikin zuciyarki, na san cewa in Allah ya yarda zan samu shiga. Zuwa na gurinki yana ɗaya daga cikin abin da zai tabbatar miki da irin san da nake miki. Domin ita zuciya abin da take so ba za ta ɓoye masa ba. Ya zama dole na zo na zayyana miki irin san da nake miki, domin na san cewa za ki karɓe ni hannu biyu. Saboda haka ya kamata kafin na tafi, ya kamata na san matsayina a tare da ke.
Wannan shi ne saƙonka da ka zo min da shi. Kuma duk sanda na ƙara ganin ka ƙofar gidan mu, ranka sai ya ɓaci. Na faɗa maka.
Ba matsala. Na san cewa in dai ke na yawo, zago na yawo. Wata rana za mu haɗu. Ba komai.
Zuciya ƙauna ke naiwa gurbi. A raba ni da ke zai zama wuya zugaran ummi. Kin ga kin shiga raina, ƙaunar ki nake zo ummi.
Abokina, yanayin kai a yanayin da ban taɓa ganin ka a cikin irinsa ba ne. Alamin.
Usman, ya zama dole ka ganna cikin fushi da ɓacin rai.
To me ke faruwa?
Usman, a rayuwata tun da nake ban taɓa tunanin haka ta taɓa kasancewa ba. Daga wajen wannan yarinyar nake Ummi. Wani abun mamaki shine sai da na gama zayyana wa Ummi komai da komai na ɓangaren soyayya ta da irin soyayyar da nake Ummi. Amma buɗewar idon Ummi babu abin da ya fito daga idon Ummi illa kifa min mari da
Mari baka ce abokina. Mari.
Usman, ya dan na gaya maka matsala ta damuwa da nake ciki za ka dinga min dariya?
Ta abin ne ban mamaki. Da ka ce mari kamar kai wai ta mare ka. Sai ka ce baka da zafafan kalaman da zaka iya gaya mata. Haba mutumina.
Usman, sanin kanka ne cewa in dai har a soyayya ce, kai ka san cewa zan iya cika baki.
Da duk irin abin da zan iya faɗa akan Ummi ko in faɗa akan soyayya, kai ka san cewa zan iya.
Na sani ƙwarai da gaske.
Amma ya za a yi kamar ni a ce yau Ummi za ta kalla da kifa wa mari?
To ai ni ma abin mamaki yake bani. Kamar kai sai ka ce wanda ba shi da kalaman da zaka je guri kai ko ni fa a tunanina ko saboda irin zafafan kalaman da suke bakin ka, in dai ka je ko gurin wace irin yarinya ce za ta iya kula ka wallahi. Amma ka je ni abun ma gaba ɗaya sai ka sama ni duk ya bani mamaki. Amma ka san me ke faruwa abokina? Ni in Allah yadda zan je zan gwada sa'a ta a gurin.
Usman, ka je ka gwada sa'ar ka a gurin Ummi?
Zan je na gwada Allah.
Ba na tunanin cewa za ka yi nasara.
Ba zan nasara ba.
Domin duk irin abubuwan da ya kamata ni in ga Ummi na riga na gama gaya mata su. Kwata-kwata da ma ka haƙura zai fi ma.
Ka kwantar da hankalinka. A cikin wannan kwanyatawa akwai zafafan kalamai wanda in dai na gaya mata ƙarshe su ta da tana bibiya ta in Allah ya yarda.
Ina kai ka da kai haƙuri kawai ka bar yarinyar nan ka ƙyale.
Ni na gaya ma mutumina kawai ka ɗaga min wannan damar, zan je in gwada sa'a ta.
Za ka je ko?
Zan je in gwada.
Amma muddin ka ce za ka je Usman, rai ne zai ɓaci.
Ka yi haƙuri, akwai kalamai ne a cikin wannan zuciyar ta da kake gani. Ina fa da kai sosai.
Ina raba ka, ina raba ka. Kar ka kuskura ka ce za ka je gurin wannan yarinyar, domin ni a tunanina duk iya abin da kai tunanin za ka yi akan Ummi, wallahi ba za ka taɓa yin nasara ba.
Ni ko zan je zan gwada in Allah da za Ganin idan ka za gani.
Oke, haka ce?
Allah Yarinyar nan ƙarshe sai ta dawo guri na, ƙarshe ma bibiya ta da yarinyar.
Haka ce?
Kwarai kuwa.
Haka ce?
Kwarai da gaske.
Shikenan, ka jarraba.
Kin ga kin shiga raina, ƙaunar ki nake zo Ummi. Araba ni da ke zai zama wuya zugaran Ummi.
Farko da ni suna na Usman. Kuma da fatan zuciyar za ta aminta da abin da zuciya ta. Hakika Ummi, ina cike dam da soyayya a cikin zuciya. Hakika ina buƙatar cewa ki ɗau suna ki sa shi a cikin zuciyarki. Ɓangaren da ba kowa kika sa a wannan ɓangaren ba. Ummi, kar ki manta cewa so guda ɗaya ne. Kuma zuciya ma guda ɗaya ce. Ina fatan cewa Ummi, ki saka ni a wannan gurin da ke ɓangaren cikin zuciya. Hakika Ummi, in dai har na samu wannan, na cika burina a cikin rayuwata. In dai har na samu sauƙi a cikin zuciya. Ummi, na kasa sukuni, na kasa jin wani daɗi a cikin rayuwata. Idan dai har ban karɓi soyayya ta ba, Ummi, ban san wani hali zan shiga ba. Ummi, ina fatan cewa ki daure ki karɓi wannan saƙon da nake.
Araba ni da ke zai zama wuya zugaran Ummi.
Wannan shine karamcin da na yi maka, kuma idan ka ƙara zuwa nan gaba ma sai na maka wanda ya fi wannan.
Araba ni da ke zai zama wuya zugaran Ummi. Wa gurbi. Araba ni da ke zai zama wuya zugaran Ummi.
Abokina.
Ah, Usman, daga ina haka?
Kai dai bari kawai. To gurin wata yarinyar ne.
Kamar yadda aka ce min da gurin wacce ne kake, kuma na gan kamar ga karan kamar ka zama kamar ɗan ruwa. Ko wani an yi ruwa ne a wani gurin ne da bayan ka to?
Kai dai bari, da gurin yarinyar can nake. Wai ni za ta waƙa yarinyar nan, wai na je, wai ta fito, wai ta sheƙa min ruwa a cikina. Au, da dariya abin ya ba. Oke, na tuna rama za ka kenan. Na gode.
Idan baka manta ba Usman, ba irin abin da ban gaya ba akan Ummi. Akan cewa kada ka je gurinta, ka ce min kai wallahi wallahi sai ka yi nasara akan Ummi. To ai gashi ne yanzu ka je, idan ka gane mu abin da yake akwai.
Duba fa gani fa. Duba gani. Duk wankan da ne mata ne sitokin ne komai, amma ƙarshe ga abin da ta saka mun.
Na ganka gashi ka zama ɗan ruwa.
Kaga na ware mutum na. Babu komai.
Kai. Gaskiya kai. Gaskiya akwai matsala kan Ummi. Magana ta gaskiya akwai matsala.
Duniyar so daɗi kyau ka so mai son ka akwai riba. Ke na ba rayuwata ko da yaushe da
Wayyo Allah na, ni me yake damuna ne haka? Na rasa yadda zan yi. Babu mai zuwa wurina balantana ya share min hawaye na. Ya zan yi?
Duba duk mai gona. Ko su kuwa ma Jaki bai kamar doki, kin gani magunki ko da yaushe ina neman
Hajiya Ummi, ya gari, ya al'amura?
Wallahi ƙalau.
Allah, kwana biyu ina ta so in leƙo kuma Allah bai nufa ba. To amma da na ga yanzu na riga na zo nan kusa da nan gidan ku, sai na ce bari in zo ni ma domin na isar da saƙona.
Gaskiya ne. Kuma ka kyauta.
To da farko dai ni suna na Saifullahi. Yawwa.
Saifullahi. Sunan naka mai daɗi kuwa.
Eh wallahi, ai ba wani labari a ƙasa. To ai ɗin ma dai haka nake, tun da kin ga gari an riga an rufe, ba wani.
Labarin dai shine kawai dai na karɓi soyayya.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, ai haka ake so dama.
Ina zo.
Ake to ba damuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah.
Wannan shine tukuicin da ka zo min da shi. Daga yau sai ka ƙara zuwa ƙofar gidanmu, na faɗa maka. Duk sanda ka ƙara ganin ka a ƙofar gidanmu, wallahi sai ranka ya ɓaci. Na faɗa maka.
Duniyar so daɗi kyau ka so mai son ka akwai riba.
Kai, subhanallah. Wai yanzu abin har ya kai ya kawo 'yan mata suna shaƙe mazaje? Subhanallah. Kai to yarinyar nan in banda na matsa me take nufi? Sai fa ta kashe ni ko? Kai, akwai matsala gaskiya. Kuma ni abin da ya ban mamaki farko ta karɓi soyayya ta rimi-rimi. Akwai motsi, akwai damuwa gaskiya ne wannan. Na yarda. Amma to in dai haka za ta kasance, anya duniya, anya. Ko ba zan ga laifinta ba, dama an faɗa ƙarshen duniya zai zo. Kai. Amma fa na yi mamaki. Ni fa har yanzu wallahi wuya na ciwo yake. Yarinyar nan fa ta so fa ta kai ni. Kai, ina abin dubawa ne wannan al'amari.
Yari ba zo mu zauna turba ba muni na.
Kai. Rayuwa kenan. Wai abokina, wai yanzu har zamani ya zo wanda mace za ta rinka shaƙe namiji?
La ilaha illallah.
Shaƙa?
Eh, Zance na je yau yau ɗin nan.
Shaƙa fa?
Eh.
Ta kawo mun wani mugun shaƙa.
A wannan kashe Kashe ka ta so ta yi.
Banda na matsa sai ta kai ni emergency. Wallahi Allah zance na je nake gaya ma, kawai na ji an tukume ni. An shaƙe ni.
Wuya ba haka.
To ai kai baka jin gaya ma. Ai kai naka nafila ne.
A to
Naka mai sauƙi ne akan nawa. Zance fa na je gurin yarinya. Ƙarshe na gama tunanin ta accepting ɗina, wai ta ce min irin tana zuwa ɗin nan. To fito dan ba sai na ji ruwa gaba ɗaya kai na bokiti guda. Ya ce zan fa an yi ruwa.
Ayya, kana ruwa.
Tsamo tsamo ma kuwa.
Gaskiya ne wannan kusa
Haka aka yi? To ai ni bayan ma na saurari labarin kuma sai na kamar gabaki ɗaya labarin kuma na fulani.
Allah.
A na
Ka ji boy na fulani.
Ai, ba shi ya faɗa.
Ku fahimci wani abu guda ɗaya. Kowa ya sani a cikin ku ni ne wanda sanadiyar so ɗaya ya sa na san farillan soyayya. Sanadiyar so ɗaya ya sa na san mustahabai na soyayya. Sanadiyar so ɗaya ya sa na san makaruhi na soyayya. Kun ga kau so ɗaya, that means love your lover even your dog. Wanda Bature yake cewa so ɗaya, that means love is love but sometimes dangerous. You understand? To kun ga ko ashe ni ne na ɗau ƙafa fa na tafi wajen yarinya. Amma ta rasa abin da za ta saka min da shi bayan na gama zayyano duk irin abin da yake akwai na soyayya. Ji ne ta kifa min mari.
Mari. Mari ja haka ne.
Mari mana. Kuma wani abin da ya bani haushi ma, wai amma wai bayan ta mare da faɗa da kan in ƙara zuwa mata da kalamai irin wannan. Mai makamancin ma wannan. Wannan abin bai min daɗi ba. Kun gane ko? To ni ina ganin wato abin da ya kamata mu yi a nan shine, kuna ji ko? Ku zo mu haɗa kanmu gaba ɗaya domin ci gabanmu ne. Mun riga mun san meye ma'anar so ɗaya. Ba mamaki ita ba da san menene, ba mamaki ita ba da san menene so ɗaya ba. To amma ku zo mu haɗa kanmu mu mata shiga burgu ko?
Am to gaskiya na ji daɗin wannan bayani da kai.
Yawwa.
Mu haɗu mu mu uku mu sa mu mata shiga burgu, mu tankwasa ta, dole wannan abin da ta yi mana ta dawo ta da dama ta gane cewa wannan abin da ne ba daidai ba. Don duk wanda ya zo ma da so ɗaya, so ɗaya ba wasa ba ne.
Kwarai da gaske.
A daina ɗaukan so ɗaya kamar wani wanda ko kowace yarinya idan ka zo mata da furucin so ɗaya ta rinka biye wa samari yan rabzi yan wannan.
Abokina, so ɗaya farfa ƙofa ne, so ɗaya ƙarshe ne. Allah, yanzu abin da na san ta yi ma, ta yi mun, ta yi ma. Kusan me yake faruwa? Abin da ya kamata shi shine mu haɗa kanmu mu ukun nan kawai mu san cewa
Na amintarki ya so ki bar jayayya kin ji ummi.
Ta'ala wa barakatu. Sunana Fatima Ahmad Adam, wacce aka fi sani da Fati Zinariya. Ina ma abotan kallon YouTube, ku yi maza maza ku garzaya YouTube ɗinmu mai suna DZ Hausa TV don kallon sabon fim ɗinmu mai suna Matafiya. Kada ku bari ya baku labari, domin fim ɗin ya bada gudunmawa mai kyau ta kowane ɓangare. Masoya, mun gode sosai, muna muku fatan alkhairi.
To shikenan jarumin mu, Allah ya ƙara girma tare da ɗaukaka.
Amin.
Da gani kun san da ita ce, gata da kanta, magana ce daga bakinta, jarumanmu wato Hafsat 'yar gatan baba ba. To mun gode sosai da sosai da sosai da sosai. In dai labari ne a cikin Labari Na, to ita ce akan gaba. Za ta baka labari za ka sha, ko kana so ko bai maka daɗi ko kar ya maka daɗi, ita dai yadda ka zo da son ka ji labarin za ta baka shi. Ko ba haka ba, jaruma?
Ƙwarai da gaske.
To mun gode sosai da sosai, Allah ya ƙara girma da karamci. Ko ba haka ba? To yanzu baki da wani saƙo da ake tura ga masoyanki?
Saƙona cewa shine Allah ya ban mu tare, kuma su ci gaba da haƙuri da mu, su dinga mana uzuri akan idan mun yi abu ba daidai ba, su daina ɗaukan abu da zafi, su sani kowane ɗan adam a rayuwa yana yin mistake. Ba mu kaɗai ba, kowa ya in dai ɗan adam ne yana numfashi to yana yin mistake.
To kun ji saƙon?
Da nake so su mana kenan.
To kun ji saƙon Mimat. Mima ne ko Mimat?
Kai, sunana Mima.
Ta cikin shirin Labari Na. To mun gode sosai, Allah ƙara girma. Yawwa, yawwa, sai an jima. Masu kallon ki za su ji daɗin wannan shahararriyar hira da aka yi da ke a tashar DZ Hausa TV.